Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya dangane da magana abin da ya shafi ilimi a jihar Kaduna. A wancan karo mun ji irin bayanan da shi mai girma kwamishina na ilimi na jihar Kaduna ya yi, wato Alhaji Dr. Usman Shehu Muhammad Makarfi. To, mun sake tambayan shi mai girma kwamishina na ilimi a jihar Kaduna dangane da batu da ya shafi magana na karatu kyauta na primary school da kuma ainihin secondary school. Ina so masu kallo su bibiya har mu zo daidai inda gabar da ake yasa aka ƙara kuɗin ainihin makaranta a nan jihar Kaduna. Yanzu duka muna shimfiɗa ne. Bari mu ji bayanin mai girma kwamishina dangane da wannan. Alabashi kamar da na ce muku za mu shiga gari mu ji bayani daga bakin al'umma. Yanzu idan muka ji bayanin shi mai girma kwamishina, sai mu leƙa kuma cikin gari mu ji ababen da shi mai girma kwamishina ya faɗa haka ɗin ne daga bakin al'umma, ma'ana iyaye da kuma ainihin 'ya'yansu, wato ɗalibai kenan. Ku biyo mu.
Bashi ilimi, ɗan talaka dole ne ya je makaranta, kuma dole ne gwamnati ta ɗaukan makanta, ta tilasta ma kanta ta bashi ilimin kyauta. Ina so mai kallo sauraron mai sani cewa tsarin mulkin ƙasar nan da kuma dukkan ƙudurorin gwamnati wanda aka yi na tsarin ilimi na tarayya da kuma na jihar Kaduna ya ba da wato dama cewan ɗan talaka ya samu ilimin firamare da ilimin sakandare kyauta. Wannan kuma muna yi. Muna ba da uniform kyauta, muna gina azuzuwa, muna inganta wuraren zaman ɗalibai. Yanzu haka gwamnati na nan kan hanya wajen ƙoƙarin gyara makarantun da ruwa ya mana ɓarna a damunar bara. Muna ciyar da ɗaliban nan a makarantu, kuma babu wanda zai ce wani ya ce mishi ka sisin kwabo. Dama wannan ilimin na koran jahilci ne, wannan ilimin na mutum ya zamanto ya san alƙiblarsa, ya san inda za shi, ya san bambancin hagu da dama. To daga nan kuma duk abin da ya hau sama zuwa ilimin da ya wuce babban sakandare, to ilimi ne na zaɓi. Ko ka je kai karatun nan a jami'a, ko ka je a babban makaranta koyar da harkokin ilimi, ko ka je makarantar koyon kimiyya ko fasaha ko makamantansu. Wannan kuma idan ka je to za ka biya. Haka kuma yake tsarin a ƙasar nan gaba ɗaya, haka ma tsarin yake a duk duniya baki ɗaya. Domin gwamnati ba za ta ɗaukan makanta ba da ilimi daga firamare har jami'a kyauta ba, ba zai yiwu ba. Kwanan nan Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya yi magana da al'ummar jihar Kaduna, yana gaya musu cewa idan muka je Abuja karɓo kasan ƙasa da ake bamu, muna dawowa wani sa'in da biliyan 5 da dubu 600, wani sa'in da 7, wani sa'in da 8, wani sa'in ƙasa da haka nan. Amma abin da gwamnati ke biya a albashi kaɗai ya zarce sama da biliyan 5 da dubu 400. To idan kai lissafi za ga cewa abin da ya rage maka gaba ɗaya bai isa kai cefane ba, musamman a cikin harkokin a cefanen da ake a ma'aikatun gwamnati, na kayan ayyukansu, na bukatunsu na yau da kullum, na man da suke sha, na gyaran kwamfuta da suke yi da makamantansu. Balle kuma a ce ana biyan 'yan fansho da masu gratuity irinmu. So abin da muke so mu bayani shine, a taƙaice, wajibi ne kai ma ka ba da gudunmawarka a matsayinka na ɗan ƙasa. Idan ɗanka an ba shi ilimi na firamare, na sakandare, an ba shi kyauta, to in za a yi sama da nan gurin, kai kuma ya kamata ka ba da tallafinka. Shine kuma ake yi a ko'ina a cikin ƙasar nan, kuma shine muke ganin mu ma ya dace a yi haka ɗin. Ko da gwamnati ce za ta yi, ba ta kuɗin za ta yi wannan, bai kamata kuma gwamnati ta faɗa magana ta zo ta yi ƙarya a ce ta ce za ta yi abu kyauta kuma a zo a gan shi bai yiwu ba.
Ya suna malam?
Sunana Hassan Hussaini.
Malam Hassan Hussaini, yaranka da Allah suna makaranta?
Yarana suna makaranta su biyar.
Ta gwamnati ko ta kuɗi?
A ta gwamnati. Akwai wanda suke firamare, akwai wanda suke sakandare.
To 'yan firamare ɗin wace makaranta suke yi?
Suna makarantar Kagoro ne, Sabon Gari, Tudun Wada.
Ok. To ya maganar ilimi da aka ce kyauta ne, da gaske ne kyauta ɗin ne ko a'a ana biya kuɗin firamare?
Ilimi kyauta ne gaskiya. Sai dai kawai ɗan wasu abubuwa da suke buƙata su malaman, yara za su zo su ce a ba da 200, 300, 500, baya wuce haka. Kuma wannan ma dai na san ba zai rasa nasaba da ƙila ko suna samun naƙasu a ɓangaren albashinsu ba ne.
Su yi amfani da wannan.
To, 'yan sakandare ɗin fa?
Su ma haka.
Su ma dai duk abin ɗaya ne.
Abin ɗaya ne, wanda kawai in yarinyanka za ta shiga SS1, daman za ka je ka wannan certificate na gwajin jini. Daga nan na ga ko 500 ne kuma ake bayarwa. Wannan ina ganin kamar ihsani ne na malamai ake yi musu.
Na makarantar da kake yi? A nan makarantar kake? Ana biyan kuɗin makaranta ko ku kyauta ake yin karatu? Kyauta ake yi? Ba a amsa komai a hannunku? To, ana karatun sosai ko?
Gaskiya dai na yi makarantar gwamnati ne.
To, wace makaranta kake yi?
Na yi LEA Kargi Road.
Kargi?
Eh.
To, ya maganar makaranta da aka ce ana yi kyauta ne ko ana biya?
Gaskiya ni dai tun da na fara makaranta ba a taɓa biyan kuɗin makaranta ba.
Wato kyauta ne?
Eh.
To, ya sunanki?
Sunana Hauwa Abdullahi.
Hauwa Abdullahi. Wace makaranta kike yi?
Maimuna Gwarzo.
A wani mataki kike? Kina ƙaramar sakandare ne ko kina babba?
Ina ƙarama.
To, ya maganar ilimi da aka ce kyauta ne, gaske ne ko ba a ne?
Wallahi gaske ne.
Ba a amsa komai?
Ba a amsa komai.
To ya
Uniform an ba shi
Har oh, yanzu ma wannan sabo ne aka ba da wannan uniform ɗin?
Sabo ne.
To, ya magana karatu, ana koyar da karatu yadda ya kamata?
Ana koyarwa daidai yadda ya kamata.
Dukan ku nan duk ɗaliban Maimuna Gwarzo ne?
Wallahi duk ɗaliban ne.
To, me za ku ce ga gwamnatin jihar Kaduna?
Allah ya mata albarka.
Malama Mariya, muna bibiya ne akan maganar ilimin 'ya'ya. Akwai yaranki da suke makarantar gwamnati ko kuma a'a duk ta kuɗi suke yi?
A'a, akwai wanda suke makarantar gwamnati kamar secondary school suna su.
To, secondary ɗin dama an ce mana wai kyauta ne, ya abin yake? Kuna biya ko a'a kyautan ne?
A'a, gaskiya kusan kamar kyautan ne. Tunda dai tun farko idan aka je ɗan abin da ba a rasa ba na registration, shi ma kuma ba wani abu ne na ku zo ku gani ba.
Misali, makarantar tun daga secondary, junior har senior, ko a'a iyakacin junior ne kawai?
A iyakacin junior ne tukunta da su ba su je ne senior ɗin mun ga al'amarin yadda abin yake.
Ku ji, amma dai wannan kuna da garantin cewar kyauta ne. To, kamar registration ɗin aka kashe kamar nawa?
Gaskiya babu tsada.
Irin ɗan abin da duka a taƙaice ne.
Eh.
To, alhamdulillahi, mun ji bayani daga bakin mai girma kwamishina da kuma su ainihin kansu ɗalibai, inda wakilin namu Awal Ɗanja ya shiga kuma ya zanta da su. Har wata ɗaliba tana nuna uniform ta ce gashi na an ba su kyauta. To, ba fa iyaka rahoton kenan ba. A kasance tare da mu a shiri na gaba inda za mu ɗaura kuma mu ji wani tambaya za mu yi ma kwamishina har mu kai dalilin da ya sa aka ƙara ainihin kuɗin makaranta a jihar Kaduna. Muna godiya ga masu subscribing ɗin Salinga TV, kuma kuna sharing ɗin videos ɗinmu, kuna commenting, kuma kuna subscribing ɗin channels ɗinmu na Salinga TV da ke YouTube. Mun gode.